Allah kai kayo Abu Talib, kuma kai kasa ya zama ghalib, kan kafirai ya zama hajib. Hamin Nabi Abu Talib Maulana, ya hamin Nabi Abu Talib Maulana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Masu kallo na, barkan ku da zuwa tashar UG Channel TV a cikin shirin rayuwar magabata. Sunana Aminatu Rabi'u. A yau zan baku wani ɓangare daga cikin tarihin Maulana Sayyidina Abu Talib alaihi salam. Manzon Allah yana cewa, Allah ya ji ɗanka baffana Abu Talib, ka raine ni lokacin da ina ƙarami, ka kula da ni lokacin da ina maraya, ka kuma taimake ni lokacin da na girma. Allah ya saka maka da mafi alkhairi. Abu Talib sunansa Abdulmunaf bin Abdulmuttalib bin Hashim. Sunan mahaifiyarsa Fatima binta Amr daga Bani Makhzum. Laƙabinsa sai Shekul Quraysh, Sayyidul Badha'i da sauransu. An haife sa shekara 35 kafin haihuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. A shekara ta 549 kenan a garin Makka mai albarka. Ya yi wafati 26 ga watan Rajab, a wata ruwayar kuma 7 ga watan Ramadana. Dukkanin 'ya'yan Maulana Sayyidina Abu Talib 'ya'yan Sayyida Fatima binta Asad. Tarihi ya zo cewa Sayyidina Abu Talib ya kasance ba mai kuɗi ba ne ba. Kamar yadda aka rawaito daga Amirul Mu'minin yana cewa, babana ya kasance jagoran talaka, kafin shi babu wani jagoran talaka. Kun ga kaucewa jagorancin shi ba nuna isa ba ne ba ko girman kai. Shi ne mutum na farko wanda ya fara sunnanta ƙasama a tsakanin waliyan wanda aka kashe. Wanda ya kisa zai ba da diyya ga waliyan wanda aka kashe, kuma musulunci ya tabbatar da haka. Maulana Sayyidina Abu Talib tun kafin musulunci ya haramta ma kansa shan giya, kamar yadda aka ruwaito cewa mahaifinsa Sayyidina Abdul Muttalib shi ma ya haramta wa kansa shan giya. Ana kiransa da rufada, wato wanda ke haɗa kuɗaɗe don ciyar da alhazai abinci, wanda har yanzu ana yi. Ana kiran shi da abincin sabil ko shinkafa kaza, kamar yadda muka ji alhazai suna faɗa. Sayyidina Abu Talib ya ba da dukkan gudunmawa wurin kare manzon Allah. An ruwaito cewa wata rana Sayyidina Abu Talib ya ji wani bakitaɓe yana faɗin bayyanar annabin ƙarshen zamani, sai ya ƙara kulawa da manzon Allah. Wata rana manzon Allah ya ji wani bakitaɓe yana tattaunawa akan bayyanar annabin ƙarshen zamani, kuma ya ga dukkan siffofin tare da manzon Allah, sai ya ƙara kulawa da shi, baya rabuwa da shi. Wata rana Sayyidina Abu Talib ya tafi Sham Siriya domin yin kasuwanci. Ya tafi da manzon Allah lokacin yana ɗan shekara 9. A cikin hanyar su tafiya suka biya a garin Basra a gidan wani malamin Kirista. Da ya ga manzon Allah ya ga dukkan siffofin da aka bayyana ga littattafansu na annabin da za ya zo, sai ya farin ciki sosai. Sai ya tambayi Sayyidina Abu Talib sunansa, sai ya ce masa Muhammad. Sai ya ce ka tafi da shi Makka, ka ci gaba da kare shi, dan akwai al'amari mai girma a gare shi. A wata rana an yi fari a Makka da gefenta, mutane suka dinga taruwa gidan shugabansa Abu Talib domin fita roƙon ruwa. A lokacin da zai fita sai ya riƙe hannun manzon Allah suka tafi daidai gefen Ka'aba, sai ya ci gaba da yin addu'o'i. Sannan sai manzon Allah ya ɗaga kansa sama tsawon lokaci, nan take yanke hadari ya haɗu, sai ruwa da walƙiya da tsawa. Mutane suka dawo suna ta farin ciki, amma dai Sayyidina Abu Talib ya san duk albarka Annabi Muhammad ce. Sayyidina Abu Talib ya yi huɗuba a wurin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, inda yake cewa dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya sanya mu daga tsatson Annabi Ibrahim kuma zuriyar Annabi Ismail, ya samu gida katangagge da harami Makka amintacce, ya kuma yi albarka a cikin garinmu. Lalle ɗan ɗan uwana Muhammad bin Abdullahi babu wanda za a iya shi da shi face Annabi ya zama mafi girma a gare shi. Duk da na kasance ba mai dukiya ba, kuma ɗana yana son Khadija, kuma ita ma Khadija tana son sa. Duk da ban kasance mai dukiya ba, Amma na ba da sadakin da suka tambaya daga dukiyata, kuma ina mai rantsuwa ga Allah akwai lamari mai girma a gare shi, wato annabta. Kun ga wannan kaɗai ya isa ya tabbatar da imanin Sayyidina Abu Talib akan masaniyarsa akan manzancin Annabi Muhammad tun kafin saƙo. An ruwaito cewa lokacin da manzon Allah ya kai shekara 70 a duniya, manzon Allah kuma yana da shekara 40 daidai, sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wahayi, wato manzanci. Sayyidina Abu Talib ya ba da dukkan wata gudunmawa don ganin wannan addini ya kafu tun asalinsa. Ta yi wannan ne laifin da Sayyidina Abu Talib ya yi wa maƙiya, ta inda suke ta son cewa wai sai sun ma kafirta shi, wa iyazu billahi. To ba ma akan kansa ba, hatta ɗiyansa Sayyidina Abu Talib ya ƙarfafe su akan kulawa da manzon Allah. Ƙila kun taɓa jin ƙissar inda ya ƙarfafi ɗan ɗansa Jafar bin Abu Talib akan ya lizimci manzon, akan ya zama cikin mataimaka manzon Allah, ya kasance tare da shi, kuma wannan taimakon bai yanke ba har sai da yayi shahada. Kuma kun ji inda ya ƙarfafi Maulana Amirul Mu'minin akan lizimtar manzon Allah. Wata rana Sayyidina Abu Talib ya zo ya samu manzon Allah yana sallah tare da Imam Ali, sai ya tambaye su, menene kuke yi haka ku biyu? Sai manzon Allah ya ce masa, muna yin sallah ne a gun Allah. Sai Sayyidina Abu Talib cikin cikakken imani da yarda ya ce musu, ni ba ni faɗa da abin da kuke yi. Sannan ya ce wa Imam Ali, ya Aliyu, ka kasance tare da shi a koda yaushe, ka lizimce shi dan amminka, shi baya kiran ka da komai sai alkhairi. Haka nan lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzon Allah akan yayi da'awa ga danginsa, a faɗin Allah ta'ala inda yake cewa fa anzir ashiratakal aqrabin. A lokacin Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzon Allah akan yayi da'awa ga danginsa, kamar faɗin Allah ta'ala inda yake cewa wa anzir ashiratakal aqrabin. Sai manzon Allah ya umarci Amirul Mu'minin akan ya kirawo danginsu na Bani Hashim, kuma suka halarta. Bayan cin abinci, manzon Allah ya gabatar musu da da'awa, kuma a ciki har yake neman mataimaki. Maulana Imam Ali ne kawai ya miƙe. Sai Abu Jahal ya ce wa Sayyidina Abu Talib, haƙiƙa Muhammad ya umarce ka akan ka saurari ɗan ɗanka Ali kuma ka bi shi. Sai Sayyidina Abu Talib ya kalle su a fusace. Sai Sayyidina Abu Talib ya ce masa, ci gaba da abin da aka umarce ka, ni ina mai rantsuwa ga Allah ba zan gushe ba ina tare da kai da katange ka daga dukkanin abin cutarwa. Sayyidina Abu Talib ya kasance ya ba da dukkan wata gudunmawa domin taimakawa manzon Allah wurin isar da saƙon musulunci. Sayyidina Abu Talib ya yi iyayensa wajen kare manzon Allah daga har-haren manyan Quraysh su Abu Jahal. Maulana ya yi amfani da dattijantakarsa wajen takawa kowane shiƙiyi birki, don haka da yawan mutane sun shiga addinin musulunci saboda wannan garkuwa da suka samu daga Abu Talib, daga Sayyidina Abu Talib. Kamar yadda na faɗa cewa ya yi wafati a ranar 26 ga watan Rajab ko kuma 7 ga watan Ramadana, a sakamakon takunkumin da aka sa musu a shi'ibi Abu Talib. Aka killace su wuri guda, ba a saida gare su, ba a saida musu. Har ya kai wasu suna shan baulinsu, wasu kuma suna cin ciyawa. A daidai wannan lokacin Allah ta'ala ya karɓi Sayyidina Abu Talib. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu kallo na, nan na tsaya daga wannan ɗan takaitaccen tarihin da na baku akan wannan babban gwarzo jarumi wanda yi wa addinin Allah hidima. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Amma huwa ba talib abada, huwa ba talib jadda, huwa ba talib yawmul huzn hiya